Zikirin da ake a bayan gama sallar farilla, Annabi sallallahu alaihi wasallam da kansa ya ce mu'aqibatun la yaqibu qailuhunna aw fa'iluhunna. Akwai abubuwa da ke biyo bayan sallan farilla, duk mai faɗansu ba zai taɓe ba. Idan aka ce ba zai taɓe ba a duniya, kuma ba zai taɓe ba a kiyama. Saboda ka yasa ka daina sauri idan an gama sallan farilla, ka zauna ka yi zikirin Allah subhanahu wa ta'ala. Ka zauna ka yi zikirin Allah, don manzon Allah ya ce duk mai yin su ba zai taɓe ba. Duk wanda zai zauna yana faɗin sa, ya ce mu'aqibatun. Idan aka ce mu'aqibatun, shi yasa aka ce ba a yin nafila da an gama sallan farilla, saboda wannan kalmar ta manzon Allah, mu'aqibatun, masu biyo bayan sallama. Da ka ce assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah, zikirin da ake na baya wannan an sani, da ka gama su to sai subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illallah, Allahu akbar, mi'ata marra. Wanda wannan riwaya kenan. Wato kar ka yarda a samu kai sallan farilla baka yi ba, in ma akalla a samu kai adadin 25 ko kai adadin goma goma, amma a ce an gama sallah ka tashi baka yi zikiri ba, wannan kuskure ne. Wato wannan yana tabbatar da abubuwa da mutum ya kamata ya riƙe, waɗanda idan ya yi riko da su Allah zai sa ya tsira a duniya da kiyama. Allah ka samu tsira a rayuwar mutum.